ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna sake jaddada godiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta ranar Alhamis, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan 4, shekara ta 2015. Muna nan a cikin tafsirin mu na suratul Baqara, aya ta 132, ita za mu tashi in Allah ya yarda. Allah ta mara bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
وأوصي بها إبراهيم وبنيه ويعقوب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wasa biha, wato mun yi wasici da ita, shine tafarkin da Annabi Ibrahim yake kansa, wato mun yi wasici da shi banihi, wato ga ‘ya'yansa, wa Yaƙub da annabi Yaƙub bani, shi ma mun masa wasici ga ‘ya'yansa. ‘Ya'yan Annabi Ibrahim su ne annabi Ismail, shi daga ɓangare, wa Ishaq da Annabi Ishaq, shi kuma daga Sara yake. An ce yana da wasu ‘ya'yayen guda shida daga wata mata wacce ake kiranta da suna Kalthum al-Kan'ani. Ya aure ta ne bayan wafatin Sayyida Sara. ‘Ya'yansa kenan su guda tara ne, su guda takwas ne, wasu malaman kuma suka ce a sun kai har guda 14. Da ya ce wa Yaqubu bani, shi ma wato annabi Yaqub shi ma yi wa ‘ya'yayensa bishara. Wa ‘ya'yan ‘ya'yayen nasa kuwa su ne guda 12: Rubil na ɗaya kenan bi dammin ra'i, da Shamun wa Lawu wa Yahuza wa Yashbahun wa Zabulun wa Dun wa Bakilu wa Kuda wa Kushi wa Binyamin wa Yusuf. Haka malamai suka lissafo su guda 12. Ya bunayya, na'am.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya bunayya, ya ku ‘ya'yayana, inna Allah astafa lakum ad-dina. Hakika Ubangiji ya zaɓa muku addini, shine wasicin da Annabi Ibrahim ya wa ‘ya'yansa, kuma shine wasicin da annabi Yaqub ya wa ‘ya'yansa. Fala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face sai kuna masu jawuwa zuwa addinin Allah. Wato wannan an yi musu hani gaban barin addinin musulunci, kuma an yi musu umarni da tabbata akan addinin musulunci har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo musu. Yayin da a Yahudawa suka faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shin kai baka sani ba cewa Yaƙub bayan da zai mutu ya yi wa ‘ya'yayensa wasici da cewa su yi addini na Yahudanci? To sai aya da za mu karanta ta sauka.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Ko kun kasance kun halarta ne, kun zama masu shaida yayin da ita mutuwa ta halarto annabi Yaƙub, Iz qala li banihi, yayin da ya faɗa ga ‘ya'yansa, ya ce ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayan mutuwata? Qalu, sai suka ce na'budu ilahaka, za mu bautawa.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Sai suka ce za mu bautawa Ubangijinka da ubangijin iyayenka, shine Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq. Sannan sun sa shi Annabi Ismail a cikin iyaye saboda anni al'amuwa bi manzilatil ab. Ilahan wahidan shine Ubangiji abin bautawa guda ɗaya, wa nahnu lahu
ونحن له مسلمون.
Mu masu jawuwa ne zuwa gare shi.
تلك أمة قد خلت.
Wato wannan al'umma ce wacce ta riga ta wuce.
لها ما كسبت.
Abinda ta aikata yana gare ta na daga aiki, kuma sakamakon abin da ta aikata shi zai zo gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Kuma abin da kuka aikata shi za ku girba ranar alkiyama.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suke aikata, kamar yadda kuma ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka aikata. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Suke cewa kunu hudan, ku kasance Yahudawa, au nasara, ko kuma ku zama nasara, tahtadu, sai ku samu shiriya. Wannan magana ta farko da suka ce wa qalu kunu hudan, Yahudawa Madinatul Munawwara su suke faɗa musulmi cewa ku zama Yahudawa. Ta biyu kuma au nasara, nasara na Najran su suke gaya musulmai cewa ku zama nasara, idan kuka zama nasara sai ku samu shiriya.
قل بل
Wa kazalika idan kuka zama Yahudawa sai ku samu shiriya. Kaga kowanne yana kira ne ya zuwa addininsa shine shiriya, idan ba shi ba to babu shiriya ke. Na'am.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Allah sai ya doke duk waɗancan maganganun nasu. Kullum ba da gare su ya sallallahu alaihi wa sallama, bal bari nattabi millata Ibrahim. Wato ba wani addini da za mu bi face sai addinin Annabi Ibrahim hanifan, wanda yake shine tsotsar madaidaici. Na'am.
وما كان من المشركين.
Kuma shi wannan addini shine makarkaci, wato bai banɗarewa ga barin dukkanin wani addini face sai addini wanda yake tsotsar matabbaci, shine addinin musulunci. Na'am.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Wannan qulu kitabun lil mu'minin, wato magana ake da mu'mini. Ku ce amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, amma unzila ilaina, da kuma abin da aka sauka a gare mu na daga Alƙur'ani, amma unzila ila Ibrahim ba, haka nan mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim na daga takardu guda 10, wa Isma'ila, kuma mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Isma'ila, Ishaq, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaquba, da abin da aka saukar wa Annabi Yaquba, wal asbati, da ƴaƴayen abin da aka saukar wa ƴaƴayen Annabi Yaquba, wa ma utiya Musa min at-Taura, haka nan mun ba da gaskiya da abin da aka saukarwa Annabi Musa na daga at-Taura, wa Isa, haka nan mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Isa na daga Injila, wa ma utiya nabiyuna, kai mun ba da gaskiya ma da duk aka saukar wa annabawa gaba ɗaya, min rabbihim, daga ubangijinsu, na daga littattafai da sauran ayoyi.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin ɗaya daga cikinsu, wato idan mun ba da gaskiya ga wasu mu kafirce wasu, kamar yadda Yahudawa suke aikata ko kuma kamar yadda Nasara suke aikata.
ونحن له مسلمون.
Sun ba da gaskiya da misalin abin da muka ba da gaskiya da shi. Misali ɗin nan zahiri ne na gane bima amantum, misal zahiri ce. In suka ba da gaskiya da irin abin da mu muka ba da gaskiya da shi, faqad ihtadaw, ai hakika mun samu shari'a. Na'am.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Amma idan suka juya suka ba da gaskiya ga barin imani, fa inna ma hum fi shiqaq, in ka suna cikin saɓani a tare, saboda kowa addininsa da bambanci. Na'am.
فسيكفيكهم الله.
Ubangiji ya isar maka da sharrinsu.
وهو السميع العليم.
Ubangiji shi ne mai ji da maganganun da suke faɗe, kuma shi ne masani da halin da suke cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ya isar masa da sharrinsu, kamar yadda Allah ya umarni da kashe Bani Quraiza da kuma ya umarni cewa Bani Nadir a kore su, waɗanda kuma aka bar suka zauna a garin masu a musu jizya. Na'am.
صبغة الله.
Wannan addini na Ubangiji da kuke ganinsa, wato rini ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن
Abin shi wa muradu bi dinahu alladhi fatara an-nasu alayhi. Wato abin nufi shi ne addinin sa wannan da ya halicci wato mutane a kansa, saboda shi addini, musamman addinin musulunci, dukkan wanda ya yi riko da shi to sai ka ga alamun addinin a tare da shi. Sai ka ga alamun addinin a tare da shi, sai dai in bai riƙe addinin da gaskiya ba. Amma in dai ya riƙe addinin da gaskiya, a tafiya sai ka ga alama, a mu'amala sai ka ga alama, daidai da sa takalmansa sai ka ga alama, daidai da inda zai shiga wurin bayan gari sai ka ga alama, daidai da lokacin da zai shiga masallaci ko ya fita daga masallaci duk sai ka ga alama. Na'am.
ومن أحسن من الله صبغة.
Babu wani ɗaya da ya iya rikin irin na Allah subhanahu wa ta'ala.
ونحن له عابدون.
Kuma masu bauta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya yi zuhur asali ala sahibihi kasiran bil sauti, kamar yadda alamun addini suke tabbata ga ɗan adam, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta kamar misalin ya zama rini ne ga kayan da ake rina. Ai kaga duk kalar da ka sa a kaya, ita za ta zama ta bayyana. In ja ce ita ce, in ma shuɗiya ce, in ma kowace ce da ita ce. Saboda ka duk mutumin da ya riƙe addini sai kaga alamar riko da addini a tare da shi. Na'am. Wa nahnu lahu abidun, faɗa ga musulmi suke cewa nahnu ahlul kitab al-awwal, an ne ma'abota littafi na farko, fa qiblatuna aqdam, kuma alqibla ita ta riga ya alqibla. Wa lam takun al-anbiya min al-arab, kuma ba a taɓa samun annabawa daga cikin larabawa ba. Walau kana Muhammadin nabiyyan, da dai Muhammad ya kasance annabi ne, ai da kana minna, da ya kasance daga cikin. Saka nan suna ganin cewa duk yau duk annabawan da ake aikowa a galabiyar su Yahudawa ne. Saboda haka ba a taɓa samun annabi a cikin Larabawa ba. Da nan suke lokaci suke cewa da annabi Muhammadu annabi ne, da ya kasance daga cikin Yahudawa, da bai fito daga cikin Larabawa. Saboda a tarihin Larabawa ba a taɓa samun annabi ba sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da suka faɗi wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tare masa yaki sai ya
ويحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Kullum faɗa da Yesu ya sallallahu alaihi wasallam, atuhajjunana, yanzu kuna yin husuma da mu ne billahi, a cikin al'amarin Ubangiji, ba don komai ba, don cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa annabi daga cikin Larabawa, akan haka ne kuke jayayya da mu. Wa huwa rabbuna, kuma shi ne ubangijin, wa rabbukum, kuma shi ne Ubangijinku, shi ne Ubangijinmu kuma shi ne Ubangijinku. Falahu an yastafiya min ibadihi man yasha. Idan yana gare shi zaɓin sa ya zaɓi wanda ya ga dama daga cikin bayansa ya ba shi annabta. Ba a ce lallai sai dai a fito da shi daga cikin Yahudawa, wannan ba ƙa'ida ce ta Allah.
Dalilin da yasa ya aiko annaba da yawa daga cikin Yahudawa shi ya san dalili. Saboda haka yawa yawansu da aka aiko annaba a cikinsu bai zama kuma ya zama lazim a ce kowa annabi sai ya fito daga cikinsu ba kamar yadda suka ɗauka su. To sai Allah ya warware musu matsala. Na.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Aikin ku na gare ku kuma da shi za a yi mana sakamako, kuma aikin ku yana gare ku kuma da shi za a yi muku sakamako.
ونحن له مخلصون.
Mu masu tsarkake addini ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma masu tsarkake aiki ne ga Allah subhanahu wa ta'ala dunaku, amma ku ba ku tsarkake ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ko al'amarin ya zama haka, to ai ba na aula bil istifai, mu ne mafi cancanta da a ce Allah subhanahu wa ta'ala idza ko annabi daga cikin alhamzatu da inkar, wato can da ce aka fara juna na nan ana inkarin abin da suke aikatawa dangane da maganar da suke faɗe ke. Na'am.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Bari ya kuluna suna faɗa inna Ibrahima, cewa Annabi Ibrahim, Isma'ila da Annabi Isma'il, wa Ishaqa da Annabi Ishaq, wa Yaquba da Annabi Yaquba, wa asbaqa da ƴaƴayensu, kanu hudan aw nasara. Ai sun kasance ga baki ɗayan su waɗanda muka lissafo da su da ƴaƴansu ma Yahudawa ne, aw nasara, ko kuma nasara ne su. Kaga nan ma kamar magana bayan da muka fito daga cikin ta. Yahudawa suna cewa duk annabawan nan Yahudawa ne. Nasara ma suna cewa dukkanin annabawan nan nasara ne. Na'am.
قل أأنتم أعلم أم الله؟
Sai Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ya musu, a antum a'lamu amillah, shin ku kuka ba sani cewa dukkanin wayannan annabawa da kuka lissafo Yahudawa ne ko Nasara ne, ko Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san haka? Kaga amsar, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san haka. Isa Allah ya kuɓutar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da faɗarsa cewa ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan. Allah ya tabbatar da ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan, Annabi Ibrahim bai kasance mai Yahudi shi ko kuma nasari. Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Wannan asalin babu ɗaya mafi zalunci mimman katama, daga wannan da ya ɓoye mutane shahadatan, shaida, inda a gurinsa, ka'ina, wacce take tabbatacciya, wannan shaidar min Allah, da gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ai la ahada azlama, babu mutum ɗaya mafi zalunci daga mutumin nan da ya ɓoye shaida da ta tabbata a gunsa daga gurin Ubangiji. Ummul yahudu, waɗannan ko su ne Yahuda, katamu shahadatan lahi, sun ɓoye shaidar Allah, fi taurati, a cikin Attaura, la Ibrahima bil hanafiyya, li Ibrahima bil hanafiyya, cewa Annabi Ibrahim shi ba hanafiya ba ne, baya kan addini wanda ya dar sun dawo da shi kan addini. Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ba kana ganin gaban abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa tilka ummatun, wannan al'umma ce, kada ka wacce ta wuce.
لها ما كسبت.
Abin da ta aikata na kanta yana gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Abin da kuka aikata yana kan ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba za a tambaye ku ba a bisa abin da suke aikatawa. A nan tabbata misulu kwatankwacin abin da aka karanta ya gabata. A irin wayannan takrar, abin da ake nufin sa a takrar fil Qur'an, maimaituwar abu a cikin Alqur'ani. Da yawa wasu masu hankali suna ganin cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, saboda suna cewa zancen Allah ba yadda za a iya zama ana samun A cikinsa, in ma maimaituwar aya, in ma maimaituwar kisa, kamar yadda muke ayan nan da so biyu ta zuwa cikin suratul Baqara, in ma maimaituwar aya, in ma maimaituwa ta kisa, kamar yadda ake an zo da kisoshi na Annabi Musa da yawa a cikin Alƙur'ani, haka Annabi Ibrahim, haka sauran annabawa. A ji abin da aka faɗa a cikin wannan sura shi za ka sake gani a cikin wata sura, ko da kuwa larabcin ya bambanta, amma ma'anar da ya ce. Ko kuma maimaituwa a cikin aya guda ɗaya ma, daga maimaituwar kalma guda biyu, kamar waje a rabu wal malaku saffan saffan. Ko kuma maimaituwar aya guda ɗaya ta zama an maimaita ta sau biyar ko sau shida ko 10 ko 30 ma a cikin sura ɗaya, kamar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To duk sai suke cewa ai wannan ba yadda za a yi zancen Allah ya zama haka. Kuma suke cewa da za a ware abubuwan da aka maimaita a cikin Alƙur'ani, inda Alƙur'ani hizifi 60 ne da abubuwan da aka maimaita a cikinsa, to da za a ware abubuwan da aka maimaita da ba zai haura hizifi 20 ba. To amma malamai sai suka ce ai shi ne mai tuwar abu a cikin Alƙur'ani ba aibu ba ne, saboda duk wanda ya koma gabanin saukar Alƙur'ani ita yadda Larabawa suke maganganunsu na fasaha, zai ga suna maimaita al'amura da dama a ciki, zai ga suna maimaita al'amura da dama a ciki. Sannan malamai har ila suka ce wannan maimaituwar kaɗan ke daga abin da suka ce ba fagen ba ne, balle mu yi bayanin abin sosai. Sannan suka ce maimaituwar Allah subhanahu wa ta'ala ya kan maimaita wayannan abubuwan litizkar, nan a tunatar da al'umma. In gurin narko ne, a tunasar da su narko, in gurin rahama ne, a tunasar da su rahama. Sannan wata magana ana so a sake alaƙanta ta da wata kadiyar ko wani abu, shi sa sai ga an sake ɗauko wannan kissa da aka faɗa a baya, ko a ɗauko wannan magana da aka faɗa a baya, sai a zo a sake haɗa ta da wani abu da ake so a ƙulla shi, don mutum ya saurin riskar wannan abu, fahimci wannan abu. Amma ba wai a ce sababin haka a ce Alƙur'ani ba zancen Allah ba, zancen Allah ne daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan har ila yau wannan ayar aya ce wacce take mai girma. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Masu son su ci mutuncin sahabbai in sun ci mutuncin waɗanda suka ci mutunci, zai su ce in wasu sun musu cewa dan me za ku riƙa ragin waɗannan bayan Allah, sai ce a kawo aya da ta nuna kar a zage su. To dama mun san sahabban manzon Allah ba su mai annabawa su kaɗai su ne masu yadda ba sa yin laifi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A yanzu da yawa a irin majalisar nan namu, Hatib bin Abi Balta'a sahabban manzon Allah, amma ga abin da ya aikata. Da yawa wasu sun yi kusakurai saboda mutane su, kuma Allah bai sanya su cikin waɗanda ba za su saba Allah ba. Suna cikin waɗanda za su iya saba wa Allah kuma su tuba, Allah ya karɓi tubansu. Da wannan ayar hujja ce, dalili ce, ba ma a kan sahabban manzon Allah ba, ko wanda kai zamani da shi tana nunawa ba kai ba shi wurin cin mutunci. Da irin abin da Muawiya sai da Muawiya, da irin abin da yi, za a tambaye ka, kai da za a tambaye ka akan abin da yi?
Ina?
Ba za a tambaye ka. Saboda haka Yanzu suna ganin abubuwan da suka aikata. To me ne naka? Ba ma sai da na Muawiya ba, har sai da na Abubakar da Umar cin mutuncin sa ake a zage su a wannan lokacin nan, a ce ba abin da suka yi manzon Allah sai cutar da shi suka yi. In kana saurara masu faɗar wannan magana haka ba a faɗi, ba jin kunyar Allah, ba jin kunyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wai daga awa wai kara annaba ake daga awa kara annaba, amma ƙarya ne, rusa shugaba sallallahu alaihi wasallam suke. Ai suna nuna annabi bai iya tarbiyya ba. Abin da suke nuna yake, annabi bai iya tarbiyya ba. Shi ne kawai mafhumu. Kuma a fage a ce Ahlul Bait ake so, wallahi a san ƙarya ne. Ka nuna mun yadda sai da Fatima ta Zahra ta zagi Sayyidina Abubakar ko ta zagi Umar. Ka nuna inda Sayyidina Aliyu ya zagi Sayyidina Abubakar ko ya zagi Sayyidina Umar. Kawai shi ya zo yana wasa da rayuwar mutane. Sannan kai da kake faɗa wannan, mai kai wa addinin musulunci da ci gaba? Wani abu ne masu wannan da'awar suka yi wa addinin musulunci na ci gaba? Wallahi ba abin da suka yi wa addinin musulunci ba sai rusa addinin musulunci. Ba abin da suka yi, kuma ba za su yi ba. An kuma sun yi, to rusa addini sai rusa addini sai soyayyar manzan Allah ce ga gaba da sabon manzan Allah. Soyayyar annabi ce. Ba abin da ya sha ma kai da wannan. Sannan wani difa'i za ka yi? Wani difa'i za ka yi? Ka ce Ahlul Bait an cuce su, na'am, abubuwan da suka faɗa ai annabi ya gama magana. Annabi alaihi salatu wasallam ya gama magana. An ci mutuncin a jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da tarihi ya tabbatar da shi. Na'am. Yanzu me ya kai naka a ciki da za ka yi ka rama musu wannan abu? Ina wayanda suka yi musu wannan abu su yanzu? Suna ina? Sannan ka gaya mun, ina ɗaya daga cikin abubuwan da za a tambaye ka a kabari, an ka yarda da tambayar kabari ke, in ka yarda da ita. In kuma baka yarda da ita ba, ina cikin abin da Allah zai tambaye ka in ya tashe ka a alkiyama. Tunda ba da kai aka yi ba, ba kuma a zamanin ka aka yi ba, amma a zamanin ka aka yi, Allah ya kame hannunka ga barin wannan fasadin da aka yi. Allah zai tambaye ka? Da kawai saboda kai kadai da kai da shaidanan da kuke tare da su, ko kuma kowa san Ahlul Bait. Me ya nuna kuna san Ahlul Bait? Da a banza. Ai tafarkin da magabata suka tafi suka ban mu akan su, wallahi shi ne ya tabbatar da suna ƙaunar Ahlul Bait. Amma wallahi duk wanda ya saba wannan ƙarya yake. Wallahi kawo ƙarya yake. To da Ahlul Bait ba su nuna maka zagi wani ba. Ko kuma akwai inda suka nuna maka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ko hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Zo da hujja, ka zo da dalili. Amma kana son zama lafiya, ba kai ba wannan. Duk tsine wanda za ka yi Mu'awiya ba za ta kara maka azaba a gun Allah ba. Ko za ta kara maka? A yi ba, ba za ta kara maka. Allah tsawon shekarun da tun da mahaifiyarka ta haife ka har lokacin ka yi shekara 1000 a duniya ba ka da aiki sai tsine wa sai da na Mu'awiya. Amma ba za ta kara masa azabar kaddara azabar da Allah ya kaddara zai masa ba. An kuma za ta kara ga yamma Duk lalacewarsa, mutum da ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa an yi su, kuma ya yi abin da ya yi don ya tabbatar da mulki ga ɗansa, ya yi ba bai ba. Amma malam me na kaci an ka isa kai wani ne, ka dawo da shi yau ma, ka dawo da shi yau, sai ka gyara wannan abu. Kai istighfari, Allah ya gafarta maka, kai aiki na gari, shi ne abin da Allah yake nema a gare, amma ba kutsa wurin cin mutuncin masu mutunci ba. Na kama ɗan zamanin da wanda kai rayuwa da shi, me ya alaƙa ka da shi? Ni na nan akan faɗa wannan ita ce hujjar da Allah ya hana ka ci mutuncin wani. Kai abin da Allah zai gafarta maka. Sharɗan imani da Allah ya ce kai imani da shi, ba sharɗan musulunci ya gaya maka kai nan abubuwa, kuma sai ka yi wannan ne za a gane kana son Ahlul Bait. Ƙarya ne wannan. In ba haka ne, to 90% na musulman duniya ba sa san Ahlul Bait. Kaso 90 daga cikin 100 na musulman duniya, in dai aka kira wannan ne, wannan abu da ake faɗa shi ne soyayyar Ahlul Bait, to mutum kaso 90 cikin 100 na musulman duniya ba sa san Ahlul Bait. In dai sai ka zo ka zagi sai da na Abubakar da Umar da Usman da sai na Muawiya shi ne san Ahlul Bait, to kaso 90 na musulman duniya ba sa san Ahlul Bait. Kawo ai ƙarya ne, ai ƙarya ne. Saboda haka muna nan akan gaban kan bakan, kuma ba abin da zai girgiza mu, albarkar manzon Allah. Ba ma sahabban manzon Allah ba, bayan Allah da kai wani banza wofi ma wanda bai isa komai a rayuwar duniya ba, ba ku ba cin namansa, albarkar manzon Allah. Dan ba abin da ya ma halaka shi. Wani wofi ma ɗan shaye-shaye wanda bai da kima a rayuwa, in Allah ya gaba mu ba cin mutuncinsa ba zaki sa, albarkar annabi da Alƙur'ani. Balle masu girma a wurin Allah, balle masu girma a wurin sahaba, a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ba ku da wani ce fitina ce, in Allah ya kawo ta dole ta zo. Kuma ta sha mai kuwa, ta sha mai kuwa lokacin da ya dawo. Mu'tazilawa shekara 100 nawa suka yi suna cin duniyar su? Shekara 100 nawa suka yi? Yau kana jin labarin ba sai ya yi mutum ba da san ilimi kake ji ba. Wannan abu lokaci ne, lokaci wata sai ka neme shi ka rasa. Kuma soyayyar Ahlul Bait tana nan a gun masu soyayyar saboda Allah. Duk wayannan yan jaban za ka ji su wata babu su, babu su. Ina soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ce za a yi wa Alqur'ani gyara? Ina soyayyar Ahlul Bait? Su duk zaman da suka yi ba su gyara Alqur'ani ba, sai kai ne za ka zo gyara Alqur'ani? Har ka ce sahabbai sun yi wani abubuwa a cikin Alqur'ani, kai yanzu za ka zo ka gyara, ka fito da abu wanda yake koye-koye da aka yi, da cin mutuncin jama'a da aka yi, da koye wasu ayoyi da aka yi a cikin na nuna falalar Ahlul Bait, kai ne za ka zo ka nuna al'umma su? Ai da a ce an koye wa'annan ayoyin Ahlul Baitin na gaskiya su sai da Hussein, ai ba sun yi bayani, tunda a rayuwarsu aka haɗa Alƙur'ani kuma an yi aiki da shi. Ka taɓa ji sai da na Hassan ko sai da na Hussein sun ce Alƙur'ani nan ba shi ne wanda Allah ya sauko wa Annabi ba? Ko ka taɓa ji sun ce akwai wasu ayoyi da suke nuna darajar mu an cire su daga ciki? Dan akwai wani hannun mu ka ɗora abu. To amma yanzu da yake rukun yana iya yiwa wani annabi ne aka aiko shi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne zai zo ya fito da wayannan ayoyi ya nuna darajar su, abubuwan da duk sahabbai suka ɓoye su a baya, yanzu a fito da su a gane su warwara.
In ya so an gane su warwara, sai su masu wannan aƙidar su sake samun ninkin ba ninki na cin mutuncinsu da zagin su. A ce dama aƙidar nan namu a taƙaice yake, sun ɓoye abubuwa. Yanzu Allah ya aiko wani annabi, ga shi ya zo ya bace mana su, ya fito da gaskiya. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alheri. Duk ina masu tafi akan bata duk gaba gida, duk wanda suka zo bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, duk akan bata su, tun daga kansu Abubakar Siddiq da duk akan bata su. Sai yanzu ne Alqur'ani na gaskiya ya zo, sai yanzu ne wanda ya fassara Alqur'ani ya zo, sai yanzu ne wanda ya fassara hadisan manzon Allah ya zo. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisanta barkan manzon Allah. Saboda haka jama'a, mu kiyaye wannan aya, mu kiyaye wannan aya. Duk abin da mutum ya aikata ita ne, ba abin da ya sha ma kai shi. Wala taziru waziratun wizra ukhra.
Haka.
Yau in baban mutum Fir'auna ne, shi yana musulmi, Allah zai tambayi ɗan Fir'auna da yake musulmi akan aikin da Fir'auna ya aikata?
Na. Na.
Ikrima wa ya mahaifinsa? Abu Jahal.
Ƙwarai.
Haka ne?
Haka ne.
Jami. Amma saboda alkunya irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa ya ku daina zagin Abu Jahal, saboda ga ɗansa yana tare da ku ya musulunta.
Na.
In za ku yi magana sa, kar ku yi a gaban ɗansa. Amma wasu irin cutarwa ce Abu Jahal bai annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Kamar da ba yake cewa mutuwa tana jin kunyar idan mahaifi ko? Ya cancanci a yi masa komai, a faɗa komai a kansa, kuma ko a gaban waye. Amma Annabi yake wa ɗansa a kunya. Shi kar ku faɗa aibinsa a gabansa. Shin irin jirin a tunanin irin laifin da Abu Jahal ya aikata da ɗansa, ɗansa kuma ya zo ya musulunta, shin za a tambayi ɗansa a kan wannan abu da ya aikata?
Na.
Ita ne ya aikata wannan abu, kuma shi ne wani masu shi za a tambaya, ba ka kira ba. Shi duk abin da ya yi gaba ne ya shiga musulunci, yana shiga Allah ya yafe ma. Amma sai kai ta tashi kogoro, kana tare da jijiyoyin wuya, kana nuna wa mutane sahabban manzon Allah ba mutane ne na gaba, to uban waye mutumin kirki? Dan ne sahabban manzon Allah ba mutane na gari ba ne, uban waye mutumin kirki? Mutanen da suka canja duniya a lokaci kankani daga duhun kafirci ta dawo haske na musulunci. Wallahi in ba na gari ba ne su, billahi da duk duniya ba mutum na gari. In kuma kai ka isa kai ne na gari, nuna mana ayyukanka. Kar ka ɗora mutane a kan ɓata, a kan halaka. Ai wanda ka sa kawai ne ka koya musu ya za su samu. Wallahi azum ya fi wannan abu. A wayannan yaran da suke da wannan aƙidar, da yawan su ba sa ganin girman uwar da ta tsuguna ta haife su, da yawan su ba sa ganin girman uban da ya haife su. Na sha faɗi a nan, akwai wanda ya ce wallahi azim shi ne wannan da'awar ya fi Abubakar so miliyan, so miliyan. To kaga ya zama annabi ke, ya zama annabi. To wanda ya faɗi wannan, wata kallo, wani kallo yake wa mahaifinsa? Mahaifinsa yana son Abubakar. Wani kallo yake wa babansa? Wani kallo yake wa babarsa in babarsa tana son Abubakar? Kuma kawai sai a sai mu ja baki mai shiru, saboda mu ba 'ya'yan wani ba ne, ko mu zauna a Daidai ba, wallahi sai mun faɗa. Tunda muka sallama wa rayuwa, in Allah ya a irin wannan hanya za mu tafi, wannan tafaddal mashkur, mun shirya, mun ja Allah. Kuma an ɗora mutane akan ƙarya, akan iskanci, akan rashin mutunci, kasanta, mummunan kasanta. Allah ya kiyaye. Barka ku zaka. Saboda haka mai wannan aya, duk abin da wani ya aikata ba kai ba shi. Naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wanda ma kuke tare da shi ke. In ya ɗauka bankin da yake ganin ya dace shi ya fi masa, an kai mar, kai mar, kai mar, sai ka ƙyale shi. Kuma kar ka tozarta shi. In ba za ka iya mar addu'a Allah ya shirye shi ba, to kama bakin ka. Amma wanda ya mutu, me ya nasa? Ya gama, lokacinsa ya kare, kuma abin da ya yi shi yake gani yanzu. Abin da yake gani shi yake gani. To da ka ustazin fadar kawo wannan aya sai ka huta. Allah ya ga al'umma ce kada khalat da ta riga ya ta wuce, laha ma kasabat, abin da ta aikata yana tare da ita, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata ba yana tare da ku. Sannan ya cika mana magana wacce za ta sa maka nutsuwa a cikin zuciyarka, ya ce wala tus'aluna amma kanu ya'malu. Ba za a tambaye ku dangane da abin da suka aikata ba. Wa kadhalika al kai ma ba za a tambaye su dangane da abin da ka aikata ba. Amma a nan in ka ci mutuncinsu, ka zage su, ba su cancanci cin mutunci ba, ba su cancanci zagi ba, za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba? Sai ka ɗaura kanka. Ka ɗaura kanka. Mu abin da iyayenmu suka koya mana, abin da malamanmu suka koya mana, mu ga kimar su, mu ga mutuncinsu, mu ga kimar Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su ma sahabban manzon Allah ne, kuma ta wani janibin sun fi sahabban manzon Allah saboda jinin manzon Allah ne. Suna da martaba biyu, kowanne a cikinsu mai girma ne abu. Haka aka yi tarbiyyar, kuma wallahi ba wanda zai kautar mana da wannan tarbiyyar, albarkar manzon Allah. Muna nan haka.
Ƙara lafiya.
Muna ganin kimar sahabbai 100%. Muna ganin kimar ahalin gidan manzon Allah 100%. Kai da kace ba ka ganin kimar ɗaya daga ciki, imma ba wahabi da baya ganin kimar ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suna ɗora maganganu a kan su ci mutuncin su zage su, za ka gani. Kai ma yanzu ne da awar kare janibin ahalin gidan manzon Allah kake zagin ba a sahabbai, za ka gani. Duniyar nan sai an ce a Allah ya kai kiyama har sai ka faɗa haka? Ai ba sai ka faɗa. Ko ka ki ko ka so, lokaci zai yi, za ka ji. Za ka ga abin da ake faɗa zai tabbata ko ba zai tabbata ba. Allah ya saka wa malamin da ya risala zai da kira ba take cewa wal kafu amma shajara bainahum. Bukari da abin da ya faru a tsakaninsu. Amma tarihin ka, lallai tarihin addinin ka abu ne da ake so ka karanta. Karanta kan ka ga abubuwan da suka tarihin addinin. Amma mai ne Abu Muhammad ya ce ba ruwanka. Ka kame dangane da abin da in ka faru a tsakaninsu. Akwai mutum kaso an gida ya zo, wani mutum an gida ya zo kan waɗannan irin waɗannan matsalolin. Muna tattaunawa da shi, yana da wannan ra'ayi sosai a gaba a gaba kuma. Da nake cewa ai ka yi karatu a da ko? Yace na yi karatu. Kuma ni na san ya yi karatu, kuma na san malaman na malamansa da ya karatu a wasu. Babban malamansa sai nake cewa da shi, to lokacin da ka fara shiga wannan rubutun, aka fara nuna ma Ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koma gurin babban malam kawani ka tambaye shi dan da irin waɗannan abubuwan da yanzu kake ganin sun ne daidai? Yace wallahi na je na tambaye shi. Na ce me ya ce ma? Yace wannan karatun ba irin karatun ka ba ne. Wallahi amsar da ya shiga bai. Yace ka tsaya ka koyi yadda za ka yi sallah, ka bauta wa Allah, ka rabu da iyayenka lafiya, ka rabu da duniya lafiya, shi ne karatunka. Wallahi azim da kansa yake ke. Na ce to amma ya zama shi ne karatun naka ko kuwa? Sai ya dariya, kaga amsar ba shi ba. Saboda shi wancan malamin nasa wanda an wasa malami ne bi ma'anar kalma, kuma ba wanda baya girmama shi, ba ma shi ba, shi yaron har iyayensa wannan malamin shi ya koyar da su. Har yanzu yana ganin sa ba malami ba ne. Haka ne wallahi. Yana ganin sa jahili ne saboda ba zai zaki sahabbai ba. Ina ganin sa jahili kamar yadda ake ganin mujahidai. In dai zagin sahabbai shine jahilci, to Allah ya kashe ma jahilci. In dai zagin ahalin gidan manzon Allah shine jahilci, Allah ya kashe ma jahilci. Na faɗa da murya ɗaya. Kamar sha a kullum, kamar sha a kullum. Aka ba mu mutum dole ba. Ka zaɓa ra'ayinka. Ka zaɓa ra'ayinka. A ƙasar nan ta yanzu da ka kusa Kaduna, ba ma Kaduna ba, yanzu abin yana cikin garuruwan garin Kano. Da ka je ka ƙasar Sama'ila da sai ka samu uba Kirista ɗa musulmi. Uba Kirista ɗa musulmi, kuma kowa yana rayuwarsa.
A Kano.
Kuma a gida ɗaya.
A Kano.
Kuma za a Hausawa yaransa ɗaya. A cikin kanan nan, a cikin nan da ƙauyukan nan namu. Saboda haka wanda ni ya ga abin da zai zaɓa ya zaɓa wa kansa. Amma dai mun faɗa kuma ba za mu daina faɗa. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Sai aka ga masa.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Wato da sannu a sufaha su ne jahilai minan nasi daga cikin Yahudawa wal mushrikina da mushrikai a za su faɗa su ce ma wallahu, menene ya juyar da su? Ai shay'in sarafa annabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minun, wani abu ne ya juyar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran mu'minai an qiblatihim allati kanu alaiha, gabanin qiblar da suke kanta, alasta ibadiha, gaban fuskantar ta, fi salat, a cikin sallah, wa hiya Baitul Maqdis, ita ce Baitul Maqdis. Wato bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da cewa ijuya idan ka kallon Baitul Maqdis, idawo ya kalli Makkatul Mukarrama. Ina jin mun ɗan wannan karatun da ke ko dan yana tafiya a Madina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ya kallon Baitul Maqdis ina sallah. Amma bayan ɗan wani lokaci kuma sai aka ce to ya dawo ya koma idan ka kallon Makkatul Mukarrama ina sallah. To Yahudawa da mushrikan Larabawa sai abin da ba su mamaki cewa menene zai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ka kallon wancan alƙibla ta Baitul Maqdis, ya dawo kuma ya kallon Makkatul Mukarrama? Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake haka ya mana. Na'am.
قل لله المشرق والمغرب.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya musu al-mashriqu wal maghribu, mawular rana da mafaɗar rana, lillahi, duk sun tabbata ga Allah. Ai dukkanin waɗannan fuskoki gabaki ɗayansu za ka iya kalla kai sallah in ku Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka ka juya ka kalle su kai sallah. Bisa ma dama al'amru kadhalik, in dai abu haka ne, ai ba za a ikirari ba wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Na'am.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji yana shiryar wanda ya ga dama Ila siratal mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici, shine addinin musulunci.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وكذلك, kamar nan ne, kama hadainakum ilayhi, kamar yadda muka shiryar da ku zuwa gare shi, wato tafarki madaidaici, ja'alnakum ya ummatu Muhammad, muka sanya ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ummatan wasatan, wato al'umma wacce take zaɓaɓɓu, adulan, waɗanda suke masu adalci, litakunu shuhada ala nas, ba dan komai ba, ba dan komai ba sai dan ku zama masu shaida a bisa mutane yawan kiyamati, ranar alkiyama. Na'am.
وما جعلنا القبلة
ويكون الرسول عليكم شهيدا, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama mai shaida a gare ku. Wato abin da zai a ranar alkiyama, idan mushrikai da kafirai suka haɗu a bigire guda ɗaya, suka haɗu dandazon su ya taru, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da su: lima lam tu'minu bi? Me yasa ku ba da gaskiya da ni ba? Alam ya'tikum nadhirun? Shin yanzu mai gargaɗi bai zo muku ba? Ai na aiko muku mai gargaɗi. Da ya kuma sai su ce: ya rabbana, ya ubangijin, ma ja'ana nadhirun, tun da muke rayuwar duniya wani mai gargaɗi ne taɓa zuwa mana ba. Ma ja'ana nadhirun, ba wani mai gargaɗi ya zo mana. Fa yuta bi anbiya'i, kaga an musu magana sun yi sun Musa, to sai a kawo annabawan da Allah ya turo musu. Sai Allah ya ce da su, fa yaqulu Allahu lahum: alam tubligu ummatukum ar-risala? Yanzu ku isar ba da mutanen ku aikin da na aiko da shi zuwa gare su ba? To a nan sai waɗannan annabawa su ce: ya Ubangiji, ai mun isar musu da wannan sako da ka aiko mana, amma ba su ba da gaskiya ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli annaba, wa huwa a'lamu bihim, wanda shi ya fi su sani, ya faɗa da su ba dan komai ba, dan a yanke waɗancan mushrikan hujja. Sai ce: me ya hujjar ku cewa na aiko? Sai su ce: hujjar ya Ubangiji, su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mushrikan su ce: a yaya su da muka zo gabanin su kuma su ce za su ce da kan? Sai Ubangiji ce ta kira al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce da su: za ku iya ba da shaida akan wannan matsalar cewa Allah ya aiko wa'annan mutanen annabawa? Ce: ya Rasulullah, ya Ubangiji na, lallai ka aiko su zuwa gare su, suka ƙi su ba da gaskiya. Da sai Allah ya ce: to ya ku da suka zo gabanin ku, ku kuka zo a ƙarshe, su suka zo a farko, ya ba ku ba da shaida? Su ce: ya Ubangiji, ai ka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, ya yi karanta mana duk, shi ya ba mu labari akan wannan abin da ake jayayya. A kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a tambaye shi, ya ce: haka ne ya Ubangiji, ka aiko da Alqur'ani, Alqur'an ka aiko da su, ka gaya mun cewa ka aiko wani zuwa suwani, ka aiko suwani zuwa suwani, kuma na karanta wa al'umma ta. Annabi ya tabbatar da magana, ba wata magana kuma sai a kora shi zuwa wata jahannam. Allah ya kiyaye. Ko a yanzu, ko a irin wannan rayuwar ta wannan, irin wannan yana afkuwa. Shi sa ranar alkiyama wata irin rana ce wacce hankali take zuwa da abin da zai ilmanci. An ce ka mutum ya yi zane ya ce bai ba, farcensa ne da ce na yi. An ce ya yi sata ya ce bai ba, aka sai ce ni na yi. Ka je wurin da Allah ya haramta ya ce ban je ba, sai ka ta ce ni na je. Kaga haka ɗan adam ke. Duk abin da za ya sai Shi bai ba. Amma da yake Allah gafuran ne, rahimun ne, da shi ke nan ka aikata ka kai bakin ka yayi ƙarya, to ga gaɓoɓin ka sun aikata, sun faɗa cewa su suka aikata da umarni na ne na zuciyarka ne kuma za ka ji. Amma wannan kuma ikhtiyari ne na Allah. In ya so sai ce ta ba a ba masa ta yi dukkan ku, in kuma sai ce ta huta saboda ka saba, kuma ka'ida ta na ce wanda ya saba ba zan sa shi a aljanna ba, sai ya shiga wuta. In kuma ya so ba masa ma dama ba kai shirka da shi ba, sai ce ta ba aljanna, ya ne ma. Amma ba ka kiyaye, ba zai yafe ma haƙƙin wani ba. Wallahi Allah ba ya yafa haƙƙin wani. Duk irin abin da kai wa Allah, in dai ba shirka kai da Allah ba, Allah zai iya yafe. Amma haƙƙin ɗan adam ne a kan, wallahi Allah ba zai yafe ma ba. Isa mu guji zaluntar al'umma, mu guji zaluntar al'umma. Duk abin da kai ka zalunci wani, wallahi Allah ba zai yafe ba. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, saboda shi da kuma rahim yi tsakaninka da shi, amma guji taɓa bawan Allah. Ko wanda kake gani mutum ne ba na Garba, a kai ƙasa shi zama na ba na Garba, shi an ce ka zalunce shi, Allah ba zai saka masa ba. Ai Allah ba a zalunci ba. Allah ya sa mu gama lafiya, barkan manzon Allah. Na'am, Allah ga sama.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Wato kuma amma da an qiblata allati kunta alaiha, mun sani alqibla da take ka kasance a kan ta ba wacce muka juyar da ka tafi zuwa gare ta awwalan a farko, wa hiya da Ka'aba, ita ce Ka'aba. Fa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaiha. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah ga alƙibla ta Ka'aba lokacin yana Makkatul Mukarrama. Falamma hajara amara bi istiqbal Baitul Muqaddas. Bayan yayi hijira, sai aka umarce shi da cewa ya je kuma ya fuskanci Baitul Maqdis. Ba don komai ba, dan ya zama ya dace da inda Yahudawa suke kalla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya yana kallon Baitul Maqdis kusan wata 6 ko kuma a sittatu aw sab'atu ashara shahara, wato wata 16 ko wata 17 yayi yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayin sai zama Yahudawa suna jama kai, suna ɗaga maka, suna ganin ai saboda ya zo ya dace da su a gurin kallon inda yake guri ne nasu kuma guri ne na kakanninsu da iyayensu, nan yake kalla yake sallah. Abin da suke cewa wa inna Muhammadan, cewa Muhammadu yukhalifu dinana, addininsa ya saba da namu addini, wa yusalli liqiblatina, amma yana yin sallah ga alqibla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah. A wani lokaci malaika Jibril ya sauka a gare shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, ka roƙa mun Allah subhanahu wa ta'ala ki dawo da ni na dinga kallon Makkatul Mukarrama, ya Jibril. Jibril ya ce, ai ka fi ni fada a wurin Allah, ka fi ni fada. Saboda haka Jibril ya tafi. To kuma sai lokaci na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kwaɗayin lallai a dawo da shi ya riƙa kallon Makkatul Mukarrama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Wasu malaman sun ce a watan Rajab, wasu malaman sun ce a watan Sha'aban, a sallar azahar an yi raka'a biyu an kalli Baitul Maqdis. To ina miƙewa raka'a ta biyu bayan ya yi zaman tayya, sai Jibril ya sauka yake gaya masa, Burinka ya cika ya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko mu gaya maka a hakan nan ka juya ka kalli Makkatul Mukarrama, ka kalli Ka'batul Musharrafa. Haka sai ya juya. Sauran sahabbai da suke bayan su ma suka juya suka dawo bayansa. Aka ƙara saraka a biyu. Sai ya zama biyu an yi ta a Baitul Maqdis, biyu kuma an yi ta jihatu a Makkatul Mukarrama. Saboda haka shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana na Allah ta wa ma ja'alna qiblata allati kunta alaiha, su sanya wannan alƙibla da ka kasance a kanta ba, kana yin bauta, kana kallon ta, kana yin sallah, illa lina'lama man yattabi'u rasula, sai dan mu nuna wa waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suke gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga waɗanda suke juyawa a bisa bayan nan nasu, suke komawa zuwa kafirci ba don komai ba, saboda suna kokonto a cikin addini kuma suna zato cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin imuwa daga al'amuransa. Yasa da yawa a wannan lokacin an samu mutanen da suka yi ridda, suka bar addinin musulunci, saboda suna ganin yaya ga shi yana kallon Baitul Maqdis kuma ya dawo ya koma ya ci gaba da kallon Ka'aba wacce take mai girma. Sai suka yi ridda. To Allah ya yi haka ne dan ya nuna masu bin manzon Allah da gaskiya, ya kuma nuna waɗanda munafukai ne ba sa bin manzon Allah da gaskiya. Saboda haka shi sa ya haka dan ya bayyana mai bin manzon Allah da gaskiya. Shi mai bin manzon Allah da gaskiya ai menene shi? Wanda ake cewa sami'na wa ata'na ne. Allah sun san addinin ne aka zo musu da shi? Sun san shi ba. Saboda haka duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam yayi ko ya umarni a yi, za ce mun ji kuma mun bi. Amma wanda yake akwai munafunci a cikin zuciyarsa, to sai zuciyarsa ba fara gaya masa, ya zai ce mu kalli nan kuma gobe ya zo ce mu kalli nan? A wannan addinin ku ne, addinin ra'ayi ne, to da haka ba za ki ba. Sai mu fita mu bar shi mu koma addinin na da muke kansa a farko. Allah ya kiyaye. Na'am, Allah ya saka.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Sai cewa ita wannan juyawa zuwa Makkatul Mukarrama daga Baitul Maqdis la kabirata, wato aba ce mai wahalar gaske, mai wahalar gaske, illa ala allazina hada Allah, sai dai ga waɗannan da suke Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su. Kaga waɗanda Allah ya shirye su ai sun bi manzon Allah aka nan. Sai da kuma suke abin ya wuya a tare da su, suna ganin ba dai ba, sun kawo cewa annaba har sun yi ridda. Allah ya kiyaye. Na'am.
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
To amma Ubangiji ba zai tozarta imanin ku ba, ai salatukum, sallaku ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis da kuka yi, sallolin da kuka yi duk kuka kalli Baitul Maqdis, karɓaɓɓiya ce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Wannan ma da kuka juyo kuna kallon Makkatul Mukarrama da umarnin Allah, to karɓaɓɓiya ce ita ma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda abin da yasa Allah ya saukar da wannan aya, wato tambaya aka yi dangane da wanda ya mutu gabanin a juya a koma ana kallon Alka'abatul Musharrafa, to ya aikin su yake? Shin Allah ya karɓi aikin su ne ko Allah bai karɓi aikin su ba? Sai Allah ya gaya mana cewa Allah ba zai tozarta aikin su ba, tunda shi ya umarni da su kalle ta. Saboda haka aikin su karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Hakika Ubangiji mai tsananin rahama ne ga mutane kuma mai jin kai ne gare su. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
To ga shi abin Allah ya sake fito mana da shi wani gurin. Kan nara taqalluba wajhika fis sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hakika mun ga wato yadda kake so kana jujjuyawa, kana jujjuyar da fuskar ka zuwa sama, kana ɗaga kanka, kana sauraron wahayi ya zo maka dan a umarce ka da cewa ka juya ka kalli Makkatul Mukarrama. Mun ga yadda kake jujjuya ko yaushe, kakan ɗaga kanka sama ko yaushe, kakan saurari wahayi ya zo maka akan cewa ana umartar ka da ka juya ka kalli Makkatul Mukarrama.
Ba don komai ba, saboda kai a wurinka kana ganin ai ita ce alƙiblar kakanka Annabi Ibrahim. Sannan kuma idan ka koma kana kallonta, sauran Larabawa za su fi karɓar addinin Musulunci, saboda shi wannan ɗaki shi ne sharafinsu, shi ne ɗaukakarsu. Saboda haka idan suka ga ka koma kana kallon wannan ɗaki, to su ma za su yarda da kai su karɓa addinin Musulunci. Kullum shi ne kwaɗayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda baya kan daidai dawo da yana daidai. An shi ne da Allah ya ga tsananin soyayyarsa da cewa sai al'umma kan ta musulunta, sai shi ke naka za ta hadi man ahbabta. Ya sallallahu alaihi wasallam, kai ba za ka gari wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi kaɗai shi ke shiryar wanda ya so. Saboda kwaɗayin Annabi Muhammad, kullum burinsa al'umma ta shirya, ta karɓi addini ta yadda Allah ɗaya ne. Wallahi san samun Allah Muhammad ne a al'umma sa ba za a samu ta ɗaya da zai tafi ta ba, saboda jin kansa, saboda zato da yake wa al'umma ga baki ɗaya da alkhairi. Amma kuma ya saba wa ka'ida ta Allah. Shi kuma Allah ba haka yake, Allah ba haka yake, sai ya kankara wasu a cikin wuta saboda alƙawarinsa ya kankara jama'a da yawa a cikin wuta. Su ne ma makamashin da su da duwar wasu. Allah ya sa ba ma makamashin wuta. Barkar manzan Allah, daidai da irin yadda za a zo a tsallake sanadi a ci kaɗan zami kaba ka ta ɗan taɓa, kada Allah ya sa mu ji wannan abu. Barkar manzan Allah, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su shige sarari, sai muna cikin aljanna muna hira mu ci ai Allah ya ga mana za a tsallake sarari, mun wuce kamar kyaftawar ido. Allah ka sa ma ci albarkar manzan Allah. Na domin Allah ya gaya manzan Allah, muna ganin kwaɗayinka da yadda kake son wato umarce ka da koma ka kallaci Makkatul Mukarrama. Na'am.
فلنولينك قبلة ترضيها.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu umarce ka ka koma ka kalli wannan alƙiblar da kai ka yarda da ita, kake son ta. Na'am.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Aka cewa za mu umarce ka, kuma sai aka umarce ka. Aka ce daga yanzu ka fuskantar da fuskarka zuwa wato shafarahu, wata haka shafara, ka juya ka fuskantar da fuskarka katarnan Makkatul Mukarrama, katarnan Ka'abatul Musharrafa. Kaga nan da aka ce shafara, ai ba ce ka kalle ta yani daidai da daidai ba, saboda masa me yasa masafar da take tsakanin Makkatul Mukarrama da Madinatul Munawwara kusan tafiyar shekara, ai kusan tafiyar mil 400 ce. Kaga akwai tafiya mai tsayi. Izan kaga ba yadda za a yi daga Madina ka kalli Ka'aba 100%. Bisa Allah ya ce shafara. Shafara hudun nan kuwa ba na nufin yanzu wannan mu da muke nan Nigeria me ta hakikin kai yanzu da wasu da kake kai Ka'aba kake kallo. Ba kwanakin bayan samu wani ɗan rubu ya zo ya ce wai ga baki ɗaya mu ma South Africa muke kalla, muke South Africa. Ɗan rubu ne. Wallahi haka ya ce, wai South Africa muke kalla. Amma America muke kalla, Allah cewa ya shafara. Katarnanta. Katarnanta. Ga hadisai nan da yawa sun yi bayani. Ga aya ma ta zo kan ma wani cewa wancan hadisin ba ingantacce a kan ba. Katarnanta. Ba ka kalle ta 100%. Ina za ka iya kallon ta kana nan Najeriya? Zai na za ka iya kallon wanda yake can China ya zai iya kallon a Ka'aba ma 100% a ce ga ta yana kallon ta ina sallah. Shin saboda ka katarnanta in dai za ka yi karda an tabbatar da cewa gabas ce fa khalas. Bauta wa Allah karɓaɓɓiya ce a gurin. Na saboda haka a kalli wato katarnan al-Masjid al-Haram, masallaci ne alfarma, shi ne Ka'aba. Na'am.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Wannan khitabi ne ga al'ummar Sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk inda kuka fuskanta, wato to ku fuskantar da fuskokinku don ku yi sallah. Na'am.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Waɗannan da aka bawa littafi da ya alamuna sun yi sani annahu ay at-taura, wato at-taura akwai bayani a cikin ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala in ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, akwai a ciki cewa zai kalli Baitul Maqdis. Bayan wannan kuma akwai wani lokaci da zai zo a gaba da zai koma ya kalli Alka'abatul Musharrafa. A cikin Attaura shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu cewa ai a ciki akwai a mutum aka gata mana ido na ya ɗauke ko wa inna alladhina utul kitab, waɗannan da aka bawa littafi da ya alamu sun yi sanin annahu alhaq, cewa shi gaskiya ne, asabi tabbatacce, min rabbihim, daga gurin ubangijinsu, kamar yadda yake cikin littafinsu daga cikin sufofi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa zai juya ya koma ya kalli ba a Makkatul Mukarrama. Na'am.
وما الله بغافل عما يعملون.
Ubangiji ba mara ne ba ne sai ga barin abin da suke aikatawa. Misali amma ta abarna ku ne kenan. Ubangiji ba mai rafkana ba ne ga barin abin da kuke aikatawa na daga misalta umarnin da Allah ya ku aikata aikin alkhairi. Amma bil ya'i amma ya maluna, Ubangiji ba mai rafkana ba ne ga barin abin da Yahudawa suke aikatawa daga musulman nasu akan al'amarin alƙibla. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب، الله سبحانه وتعالى يقول والله لئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية، wato da ba a bawa ko a zo da waɗannan da suka kafirce, waɗanda aka ba su littafi, da ba ka zo musu, da ba ka zo waɗanda suka kafirce da littafi, ka zo musu bi kulli ayatin, da kowace irin aya ma ala su da kika amsa gaskata ka, su gaskata ka fi amrin qiblati, ko kuma a bisa gaskiyar ka dangane da al'amarin alƙiblan nan, ma ta bi'u qiblataka, Allah ya ba su ba alƙiblan nan ta ka ba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ba dan komai ba sai taurin kai kawai, amma sun san gaskiya ne, amma ba za su yi. Na'am.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Kuma su wa ma anta kai bitabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka bata su alƙiblan ba, saboda addini ya riga ya canja. Wannan duk Allah yana faɗi saboda faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan cewa waɗannan mutane su musulunta, su ma su dawo su riƙa kallon alƙibla ta Alƙabatul Musharrafa, su ma saboda kwaɗayin su cewa annabi Muhammad zai ga kallon Baitul Maqdis. Kaga wannan aya sai ta nuna kowa ya tsaya a matsayinsa. Annabi Muhammadu ba zai koma ya kalli Baitul Maqdis ba, kuma su ma ba za su dawo su kalli a Alƙabatul Musharrafa. Na'am.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Sai sashin su ma ba mai bi ba ne ga alƙiblar sashi. Yahudawa ba za su kalli alƙiblar Nasara su sallah ba, haka na Nasara ba za su kalli alƙiblar Yahudawa su sallah ba. Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Kaddarawa ne Allah ya ce da za ka bi soye-soyen zuciyarsu waɗanda suke kiranka zuwa gare ta cewa ka dawo ka kalli alƙiblarsu, min ba da ma ja ka min ilimi, bayan abin da ya zo maka na daga wahayi, to innaka izan, cewa kai idan ka bi su, kaddarawa ka bi su, to lamina zalimina, za a kasance cikin masu saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗannan da muka ba su littafi ya rikuna sun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ya rikuna abna'ahum, kamar da suka san ƴaƴayensu, saboda sifofin annabi alaihi salatu wasallam suna nan dankare a cikin littattafansu na Injila da kuma Attaura. Abdullahi ibn Salam ya faɗa, ya ce wallahi na san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na san annabi ne bi mujarrad ina ganin sa, ce ina ganin sa na gane shi ne annabi da Allah zai aiko a ƙarshen zamani.
Ce na san shi kamar yadda na san ɗana. Sai kuma ya ce wa ma'arifati da Muhammadin ashad, amma sani na da annabi Muhammad ya fi yadda na san ɗana. Ɗansa ba sai san da ya haife shi san shi ba. Shi ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana yaro ake karanta masa sifofinsa a cikin Attaura, kuma ya zama zai iya karanta, ya ci gaba da karanta har ya kai girman da ya yana karanta. Idan saninsa da annabi Muhammad ya fi yadda ya san ƴaƴansa. Na karanta ba.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wasu jama'a daga cikin su Yahudawa da yaktumuna al-haqqa, suna koye gaskiya, ta ce sifar manzon Allah, wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa wannan abun ba gaskiya ba ne da suke koyewa. Na'am.
الحق من ربك.
Cewa wanda kan ya alamuna, sun san cewa alhaqqu, gaskiya tabbatacciya, min rabbika, daga Ubangijinka take. Na'am.
فلا تكونن من الممترين.
Kada ka zama cikin masu kokonto a cikin wannan al'amari. Na'am. Kada ka zama cikin masu kokonto cikin kasancewar gaskiya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Likullin, kowanne daga cikin al'ummatai, wujhatun, akwai alƙiblar da yake kallon, huwa muwalliha, wannan da yake juyar da fuskarsa zuwa gare ta. Fastabiqul khairat, Allah ya ce ku yi rigengeniya gurin aiki na ba'a na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Duk inda kuke, ya al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a duk inda kuka kasance Allah zai zo da ku. A ko'ina kasance, an kifi ne ya haɗe ka, sanda Allah ya da buƙatar ka, dole za ka zo. An zaki ne ko kura ko da Masar suka ya galgala ka, suka cinye ka, lokacin da Allah yake so ka zo sai ka zo. Daga yadda suka cinye ka din, suka yi daga daga da naman ka, wannan naman ya sa jikinsu ya yi kyau, ya zama ya sake haɓaka namansu. To da zarar Allah ya so ka dawo, haka zai fito da kai daga cikin naman nasu, ya ka tara ka, ya ka tara ka, ya ka tara ka, kuma a kusa ma. Haka in sheke ka aka yi, wanda suke al'adarsu a ƙone mutum, bayan an ƙone shi a je a fi iska a riƙa watsa tokar. Amma masu sa ta a wani ko ma ne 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 ne. Haka in ya so ya tara ka a wannan ruwan da zai yi na 40, imma kwana 40, imma sati 40, imma wata 40, imma shekara 40. Tunda mai waya duk sanda aka tambaye shi me yake a Abu Hurairah ne, duk sanda aka ce me yake nufi da 40, sai ce Allahu a'lam. Wannan ruwan da za a wannan lokacin duk wata halitta an da take wani a kabarinka a lokacin za a haɗa. Amma yadda na faɗa ne, an je an shike ka ko ta dabba ta shike ka, haka za a haɗo ka a wannan ruwan da za a yi an kwana 40 ko shekara 40, sai a haɗa, sai kuma a umarci wanda zai busa ƙaho, da yana busa shi ke da kowa ya tashi. Yadda mahaifiyarka ta haife ka, haka za ka tashi. Isa wanda za a fara tasa shi ne annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Soyayya sa da Allah shi kaɗai za a fara tasa. Jibril ya tashi su ce lokaci ya yi, sai lokaci ya a zo masa da kaya na ado da gidan aljanna sa. A je a kai shi inda zai zauna inuwar al'arshi. Zauna duk wata abu da zai abu bai san ba, bai san ana yi ba. Sannan a tashi waɗanda suke baƙi'a, tashi su, wannan kuma sauran jama'a. Kaga mutum ya yi gabas, wancan ya yi kudu, wancan ya yi arewa, wancan kowace jiha, kowa yana kudu. Sai halinka, sai sallanka. Kamar yadda wasu suka ce a Baitul Maqdis nan inda ƙasar Falasɗin take a yanzu, a nan ne za a taron alkiyama. Amma wanda ya gabas da wanda ya yamma da wanda ya kudu da wanda ya arewa, duk kuma nan ɗin za a nan ɗin za a lokaci ya yi. Allah ya sa wannan ranar ta zama ranar.
Ta farin ciki a gare mu. Barkan manzon Allah. Na'am, Allah ta
إن الله على كل شيء قدير.
Hakika Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Daga cikin ikonsa ya tayar da wanda aka ƙona shi. Daga cikin ikonsa ya tayar da wanda dabbobi suka cinye shi. Daga cikin ikonsa ya tayar da wanda tsutsotsi suka cinye shi, ya zama ma tsutsa ita ma ta mutu ba ita. Duk daga ikonsa. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Na'am, bismillah. Na'am.
Su in aka tashi wannan tashi, ɗan jinjiri a jinjiri zai tashi ko a tsoho zai tashi?
Ɗan jinjiri a jinjiri zai tashi. Eh, shi sa aka ce ana sanya su a kafalar Ibrahim.
Gaskiya ne.
Yawwa, a jinjiri zai tashi. Amma tsoho a mai ƙarfi zai tashi. Ba tsohontaka a lokaci. A mai ƙarfi zai tashi. Eh, kamar ɗan shekara 30 mai jin daɗi. Sa lokaci.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya tabbatar da annabi wasila da Allah ta janna sahabatu rasul, Allah ya kara musu yadda, aure Allah ya kara musu karama, iyayen mu Allah ya saka musu alkai, faranta musu fatiha. وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله